Akan So, littafi na 47. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 47. Yayin da littafin da gabata na 46 mun dakata ne daidai inda sauƙi numfashi tai tana ƙasa ƙarasawa, muryarta a sarƙe ta ce, "Please, mu bar maganan nan. Baya ta zauna a baya, mu duba gaba kawai." Hannunta ya kamo ya dumtse, yana jin wani abu ya tsaya mishi a wuyan shi. "Ki sani wallahi da zan iya, da ina da iko, da na koma baya na canza komai." Dan murmushi tai. "I know. I love you," ta faɗa. Ware idanuwa ya da hakan ya yi mata yanayi da Nana sosai. "Thank you." Ta ɗaga mishi kai haɗi da hamma. Dariya yayi ita ma haka, kamun nan suka yi addu'a suka kwanta. A karo na farko tun rasuwar Nana da suka samu bacci ya ɗauke su mai daɗin gaske. Wanda yanzu hakan da kuke kallo ɗin nan, ni fa bana gyangyaɗi, amma Fatima tana gefe tana ta gyangyaɗi. Wace Fatima? Wancan Fatima yar laɓe ta. "Ina za mu je? Baka faɗa mun ba har yanzu ya Farham." Kallon ta ya ɗanyi, sannan ya maida hankalin shi kan tuƙin da yake yi da murmushi a fuskar shi. "Home, you are home." Da rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." "Za ki gane, Nuriya." Girgiza kai kawai ta yi, ta gyara kwanciyarta cikin kujera. Ga mamakinta kwana suka shiga. Bata sake mamaki ba sai da ta ga sun nufi wani katon gida an buɗe musu. Kallon Farhan take har yayi fakin, sannan ya juyo ya kalle ta. Fuskar shi da wani irin farin ciki ya ce mata, "Kin shirya ganin family ɗinki?" Hannu ta kai tana rufe bakinta cike da mamaki, idanuwanta na kawo hawaye. "Da gaske ya Farhan?" Ya ɗaga mata kai. "Da gaske Nuriya, family ɗinki na jiranki." Ko ina jikinta rawa yake, ta kasa cewa komai saboda gani take da ta sake buɗe ido ko baki zuciyarta fitowa za ta yi saboda dokawa da take mata. Tana kallo har Farham ya fito ya zagayo ya buɗe mata. Hannu ya kamo ya fito da ita, da ƙyar ƙafafuwanta ke ɗaukar ta. Dam, ta riƙe hannun Farham da ke cikin nata. Ta kasa yarda, gani take ma da ta yi wani ron motsi wannan mafarkin ɓacewa zai yi. Kama ta yi suka hau steps uku da zai kai ka ƙofar gidan, sannan suka tura ƙofar. Farham ya shiga da sallama. Muryoyi ta ji fiye da biyu sun amsa Farham. Idanuwanta cike suke tab da hawaye da ba sosai take ganin su ba. Blinking ta yi tana fito da hawaye da suka tarar mata. Sannan ta ware idanuwanta tsakiyar falon. Kan wata mata idanuwanta suka fara sauka. Ta kuma kasa janye su saboda yadda take jin zuciyarta na wani irin abu. Wata iriyar ƙaunar matar nan na shigarta da ta kasa fahimta. Kamar dama can an halicci zuciyarta ne kawai don ta ƙaunace ta. A hankali take takawa zuwa inda matar nan take tsaye, idanuwanta kafe kan Nuriya da bata san ma tana ƙarasawa ba. Tsakiyar falon suka haɗe da matar, hannunta ta kai da yake rawa tana taɓa fuskar Nuriya. "Nuriya," ta faɗi. Hannunta da ke fuskar ta Nuriya ta kama ta dumtse, tana jin wani yanayi da bata taɓa jin shi ba a rayuwarta. Bata san lokacin da ta rungumi matar ba, kuka suke a tare, ko ba a faɗa mata ba zuciyarta ta san wannan mahaifiyarta ce. Sosai kuka kamun nan wani babban mutum da ke tsaye ya ce, "Hajiya, aikin ai da kin sake ta mu ma mu ganta ko?" Sakin ta Hajiya Karima ta yi tana goge fuska kawai, bata taɓa ma sa ran za ta sake ganin ‘yarta ba. Duk da kullum da tunanin halin da take ciki take kwana take kuma wuni. Takowa yayi, hannuwan shi yasa ya tallafi fuskar Nuriya yana kallo. ‘Yar tashi da suka cire rai ma da sake ganin ta a rayuwa, sai yau da Farham ya same shi yake mishi tambayoyi. Hawaye ji sun zubo mishi kamun nan ya hugging ɗin Nuriya suna ma Allah godiya. Sun ɗauki mintuna a haka kamun nan ya ɗaga Nuriya yana goge mata fuska. Hannunta ya kama ya shiga janta wajen yayyanta maza har biyar. Sai ƙannenta su biyu maza, ita kaɗai ce ‘ya mace da Allah ya ba su. Yinin ranar cikin ‘yan uwanta ta yi shi don Farham tafiyar shi, sai dai bata yadda ta kwana ba, duk yanda take so da yanda ‘yan uwanta suke so. Ba za ta iya barin Farham shi kaɗai ba bayan wannan halaccin da ya yi mata. Ta yi alkawarin shi ma sai ta sa ya nemi nashi ‘yan uwan don ya ji abin da take ji ita ma. Wannan fannin farin cikin wajen shi daban, wannan fannin farin cikin wajen shi daban ne. Girman ƙaunar ‘yan uwantaka ba ta taɓa haɗuwa da wata. Allah ne ya haɗa jini ɗaya waje guda, ba wani ɗan adam ba. Shi kaɗai ya san hikimar haka. Zumunci abu ne mai girman gaske, ‘yan uwa ma saurare, ku riƙe wannan. Abubuwa da yawa sun faru da mu a rayuwa, na baƙin ciki, na farin ciki, sai dai a cikin kowannensu idan muka duba akwai darasi. Zumunci na da girma, wasu lokutan ma zumuncin da ke tsakaninka da wanda baka haɗa jini da shi ba yana kaiwa mataki babba. In za ka yadda, kar ka yadda da yawa.
Kar ka ɗaga burinka akan komai, ka yarda da Allah, ka kuma ɗaga burikanka a wajen Allah, sauran za su zo da sauƙi insha Allah. Allah ya nuna mana Ramadan lafiya. Farida Aminu, a duk lokacin da zan kwanta da daddare, in zan iya ganin yadda taurari suke tsara murya nake ji Anti Farida, baby, ki kalli yadda Allah ya yi ma sama ado da taurari masu kyau. Hikimomi na Ubangiji yawa ne da su. She was so sick. Ban taɓa ganin kalar ki ba. Nakan tuna ki da hawaye, sai dai girman murmushin saninki yakan rinjayi hawayen. Awal Aliyu. Na yi kuka, na yi kuka Uncle Awal, sai da baka nan na gane muhimmancin zumunci. Mutuwarka ta zo mun da darasi na fahimtar gaggawa cikin ziyara a duk lokacin da na samu dama. Dalilai da yawa ba su sa na san ka ba, hakan bai hana ni kewarka ta yanayin da ba zai faɗu ba. I wish and I wish. Adam Abdullahi Gambo, you raised me. Kana nan lokacin da na fara tafiya, lokacin da na buɗe ɗakina, lokacin da na ɗora tukunya don yin girki na na farko. A tare da kai na san menene rayuwa, a tare da kai na san menene haƙuri, a taka rayuwar na samu shafukan nawa. Ba kakana ba ne kawai, babana ne, mamana ne, yayata ne, yayana ne, abokina ne, abokiyata. Alhamdulillahi da na san ka a rayuwata. Ummi, har a yau idan akwai wani ya kira, idan akwai har a yau idan wani ya kira Luba da muryarki sunan yake ƙarasowa kunnuwana. Me zan ci, me zan faɗa a kanki Ummi? Ina kalaman suke, ina ƙaunarki yayi kaɗan wallahi, wallahi na yi kewarki bai isa ba. Uncle Suleiman, kewarka na damuna idan na duba abubuwa da dama, ya Allah, ban taɓa ganin fuskarka da wani abu da ya wuce fara'a ba. Allah ya ji kanku, Allah ya sada ku da rahamar shi, Allah ya haskaka kabarinku, Allah ya haɗa mu a aljannatu. Ina gaya muku kalar ƙaunar ku da nake da ban samu na faɗa muku ba a rayuwarmu ta baya. Wannan ba ban kwana ba ne, wannan yana nufin sai na taho. Sa'adatu Habib, may Allah ease your pain and suffering. May Allah make your departure an easy one. I feel your pain. Scratch that. I will never know what you are going through. It was the hurt a lot. Allah kai ne abun godiya a kowane hali. Ana tare. To, ma saurare, kun ji na zage har sauran har da yaren Faransa fasan da na yi. Shuwale, apology. Haka ake yaren Faransa. A saboda haka yanzu sai mu koma a asalin cikin labarin mu bayan shekara ɗaya. Wannan saƙo ne na marubuciyar wanda ya kamata fa na tuna. A bayan shekara ɗaya yayin da na tafi har bari in yi shiru. Wani irin zama su Jana suke mai natsuwa, duk da wata doguwar hira ba ta haɗa ta da Aina. Yara dai tun ita ta ma ta fita zama da su. Yara dai ita ta ma fita zama da su, wani lokaci ma ko tana gidan Aina ke kula da su. Hakan bai dame ta ba kwata-kwata, ta dai saka idanuwa ne saboda ta ga ko yanayin tarbiyyar da ta ɗora yaran a kai ya sake. Ga mamakinta sai dai ya ƙaru ma. Ƙananan abubuwan da bata ma tsayawa ta kula ba, ta ce ba ta da lokacin kula shi, Aina na tsaya mata akan hakan. Yau ma kaman kullum ta gama shirin ta tsab, da yake ɗakin ta Jabir yake, kuma ya ma riga ta shiryawa, tare za su fita. Jana, sai mun yi latti ko? Ya tambaya yana sake duba agogon da ke hannun shi. Da murmushi a fuskarta ta ce, ka tafi in ka gaji da jira. Za ki hauna fe kenan ko? Ya buƙata yana tabbatar da idanuwan shi sun sauka cikin nata kamun nan yayi tambayar. Yana kallon yadda take wani matse leɓɓa, ya san tsokana ce fal a cikinta. Kai dai ka hauna fe honi je. Dafe ƙirji yayi, yes. Ka manta mota ta ce? In kuma Aina za ta ara maka tata ne, to ka je ka amso. Rausayar da kai ya gefe, Allah hore mu in sake sayan wata motar yanda in ɗayar ma ta samu matsala ba sai an mun gori ba. Dariya Jana ta yi sosai, amin. Ko in ara maka? Ka siya, in ka samu ka biya ni. Ƙarasa ya inda take, ya zagaya hannun shi zai rungume ta, ta miƙe da sauri, na gama shiryawa. Girgiza mata kai yake alamar ma bai yarda ba, zo nan ki ganta yake. Filo ta ɗauka kan gadon ta jefa mishi tana ɗaukar jakarta, ya riƙe yana dariya. Tare suka fita, Jana ta tsaya a falon, ya wuce ɓangaren Aina ya faɗa mata sun wuce. Bata ɗaukar ma kanta gulmar yi ma Aina sallama ba dan ma za ta tafi work. Tana danne abubuwa da yawa, sai dai bata takura kanta. Shi dai da yake wajibi a kan shi yayi, sai dai Aina ta burge ta yadda kullum ko da Jabir na ɗakin ta sai ta zo da kanta sun yi sallama da Janar. Fitowa ya ce ma Jana ba ta da lafiya, zazzaɓi ne rub jikinta. Subhanallah. Jana ta karasa tana Ture Jabir ɗin ta wuce ɗakin Aina ɗin. Karo na farko da ta saka kafafuwanta suka taɓa taka bedroom ɗin Aina a shekara ɗaya da ta yi a gidan. Ko ma ta ce ɓangaren ta baki ɗaya, sai dai in sun haɗu a babban falo sannan su. Sosai ta duba Aina ɗin. Sannan ta taimaka mata ta tashi daga kan gadon. Take faɗa ma Jabir sai sun je asibiti dole, bai musa ba ya bata makullin motar ta ya ɗauki na Aina ɗin. Abin da Janan take zato shine ta lumshe idanuwanta tana danne wani kishi da take jin ya taso mata. Wayarta ta ɗauko ta kira Jabir, ringing ɗin farko ya ɗaga, "Albishirinka, amma fa sai ka bani goro." Tana jin murmushin da yake cikin muryar shi. "Sai kin zaɓi kalar goron da kike so, I promise." Ya ‘yar dariya, Aina na da shigar ciki sati 4. Tana jin yadda ya ja numfashi haɗi da fitar da su kamun nan addu'o'i suka biyo baya sosai ta rintse idanuwanta. Hakan da ya yi ba bakon abu bane saboda ita ma yayi duk cikin yaransu. Ta rasa ko menene ma na jin kishi a ciki. "Thank you, Jana. I love you. Ki zaɓi goronki." Sai da ta ɗan yi jim tana son danne abin da take ji kamun nan ta ce, "Sai na yi tunani tukunna. Bari in faɗa musu ina da patient mu koma gida. Babu daɗi in kai ta in bar ta ita kaɗai." "You don't have to do this, Jana. Atika na nan ai." Girgiza kai, "Ba don kai na yi ba, ko ni na yi saboda karamcin da ke tsakaninsu da yarana." Shiru Jabir ɗin ya ɗanyi kamun nan ya mata sallama. Kai, kusa da Janan nan fa bana gane karatun. Kamar yadda ta faɗa hakan ne kuwa, har ɗaki ta raka Aina ta tambaye ta ko tana buƙatar wani abun, ta ce mata a'a. Sosai ta yi mata godiya, murmushi kawai ta yi ta faɗa mata tana ɗakin ta in dai tana buƙatar wani abu ko flashing ma ta yi mata sannan ta fice. Gyara kwanciya Ainan ta yi, Jana mutuniyar arziki ce sosai, ba kowa ne zai dace da kishiya irin ta ba. Zaune suke tana yanke ma Farhan farce suka ji sallama, da sauri ta sake kafar shi ta miƙe tana amsawa. A faɗace ce, "Nuriya, ki daina saurin miƙewa haka, sai kin jiƙa baby, sai kin jima baby ciwo ko?" Dariya ta tana mamakin Farham, cikin da bai ma wuce sati 3 ba, ko motsin kirki ma bata da ikon yi sai yayi faɗa. Sosai fara'arta ta ƙaru ganin Anti Maimuna. "Anti Maimuna, sannu da zuwa," Nuriya ta faɗi. "Ki ƙaraso mana." Da fara'a a fuskarta Anti Maimuna ta ƙaraso ɗakin. Farham ya kalle ta yana dariya. "Anti Maimuna, ina wuni?" Sai da ta samu waje ta zauna sannan ta ce mishi, "Lafiya lau Farham, ya mai jiki?" Ya amsa da ta warware sosai anti. Muna cewa ma mun samu lokaci mu shigo mu gaishe ku fa. Zuwa Nuriya ya katse musu hirar. Lemu da kom ne ta ajiye ma Anti Maimuna a ƙasa, tana samun waje gefe ita ma ta zauna. Ai kam da kin bar drink nan wallahi, daga fa gida na yo nan fa, ya jiki? Murmushi Nuriya ta yi a kunya ce, "Na ji sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi ya raba lafiya ko?" Farham da ke zaune kan kujera ya amsa da amin summa amin. Zungurar Nuriya ta yi tana mamakin rashin kunya irin na Farham. Anti Maimuna ƙanwar baban shi ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Miƙewa Anti Maimunan ta yi, "Bara ku ga in zo in wuce. Nan har gidan Hajiya zan je." "Anti, wannan irin zuwa da wuri haka kuma sai a tafi?" cewar Farham. Nuriya ta karɓe da faɗin, "Wallahi kuwa daga zuwa sai tafiya ba." Dariya Anti Maimunan ta yi. "Dama jikinki na zo dubawa fa, ba wani abu ba. Zumunci ai yanzu aka fara, in banda abin kuma duk ana tare fa." Har ƙofa suka raka ta, suna shigowa Nuriya ta saka ƙafarta ta ture shi. "Kai ko har da cewa amin. Ka sa ina ta jin kunya." Dariya sosai Farham yayi. "Jimun ke fa please. Amma na addu'a me mai kyau, me yasa kuma ba zan amsa da amin ba? Haba dan Allah, me abun magana?" Turo baki tai tana dakuna mishi fuska. Hannuwanta ya kamo yana janta a jikin shi. "Me na ce? Kan turo bakin nan a gabana eh?" Kanta ta ɓoye a ƙirjin shi tana dariya. Rungumo ta ya tsam a jikin shi yana jin ɗuminta. Yana gode ma Allah da ya tsara mishi rayuwar shi da ita a cikinta. Yana kuma sake gode ma Allah da ya sa ya bi shawarar Nuriya ya nemi dangin baban shi. Ayya, shi kan in ya runguma, ni kuma in na runguma ya dai ina zo na daɗe da kwanciya ya ji ɗumi. Mata uku fa nake tare da su. Anti Filomatu, Anti Mayafatu, Anti Katifatu. Dukansu nan ba sa bani ɗumi he in na shigo ciki. A laifin baban shi mai girma ne a gare shi, wa ya sani ma wata rana ya iya yafe mishi, wata rana kuma to dai ga sanan dai ko zai yafe ko ba zai yafe ba haka zai tafi oho. Ba za ka taɓa faɗar me zai faru da kai ba a rayuwarka, shi yasa bai da hujjan da zai yanke ma kansa hukunci. Sosai yake sake matse Nuriya a jikin shi, ƙasa ƙasa ta ce mishi, Idan mace muka haifa fa sunanta Farhana insha Allah." Murmushi yayi, "Idan namiji ne sunan shi Nawab." Ɗagowa ta yi daga jikin shi, hawaye bai taru a idanuwanta ba. Wasu irin emotions na mata yawo. "Da gaske? You will name him that?"
Kai ya ɗaga mata yana sa hannu yana tallafan fuskarta. Da gaske sunan shi Nawaf. In dai muka haifi namiji ko ba wannan ba. Sumbatar shi tai tana nuna mishi godiyarta kamun nan ta kwantar da kanta ƙirjin shi. I love you, thank you, I love you more. Allah ya ji kan Nawaf. Ta amsa da amin. Amin, Allah ya ji kan mu ma. Mun fi Nawaf buƙatar wannan addu'ar saboda ƙarshen shi yayi kyau. Ƙarshen shi yayi kyau. Namu ne abin tsoro. Shh, zaki kashe mun jiki. Faram ya faɗi. Dan maganganunta sun tsorata shi sosai lokaci ɗaya kuma fa sun shige shi. Dariya Nuriya ta yi. Idan jikinmu yana yin sanyi lokaci-lokaci, ƙilan ya samu shirya ma mutuwar mu kamun ta same mu. Ya samu mu shirya ma mutuwar mu kamun ta same mu. Sauƙi numfashi ya yi shiru yana jin ɗuminta da ƙamshinta, lokaci ɗaya kuma maganganunta suka zauna masa. Kai, ‘yar gulman nan, bari in sallame ta karkar. Blocks ɗin robar da ke gabanta take shiryawa kaman katanga. Mimi da ke zaune sai ta sa hannu ta tarwatsa tana wata dariya da ke saka Safiyan dariya ita ma. Sun kai rabin awa zaune suna wannan shiriritar, in ta yi dariya sai ta wani gwarancinta, ita kaɗai take sanin ma me take faɗa. A shekara ɗaya Mimi yarinya ce mai cikakkiyar lafiya, gashi bata da rikici sam, in dai ta yi kuka to bata da lafiya ne, in dai da kayan wasa to bata da matsala. Tun ranar sunan Mimi Safiya ta yi resigning, ta gaji da aikin. Ta yi resigning, ta gaji da aiki tun da Fuad ɗin na tsare mata duk abin da take so yana yi mata, shikenan ai. Tana son ba ma Mimi dukkanin kulawar da take da buƙata. Sallama Safiya ta ji, saki baki tai tana kallon Fuad da ya turo ƙofar ya shigo, ware mata idanuwa yayi. Ki amsa sallama ta, ba kina min wannan kallon ba. Seriously, ba gudowa kai daga kasuwa ba ko? Daƙuna fuska yayi. Ni ban gudo ba, kuma akwai wasu lawal ma a shagon. Missing ɗin ‘yata na yi shine na ce bari in zo in ganta. Ƙarasowa ya falon haɗi da faɗin, "Hi sweetheart, that is home." Tana jin muryar shi ta ci gaba da doka hannuwanta tana warwatsa blocks ɗin da tana dariya. Kallon Safiya yayi da ke fassara kin ganni ita ma ta yi kewata ko? Girgiza kai Safiya ta yi da murmushi a fuskarta. Fa sai a bar shi. Haka yake yi, daga kasuwa zai gudu gida ya ga Mimi sannan ya koma. Wani lokacin ma ɗaukar ta yake yi sai Safiya ta yi ta faɗa tukunna. Wasu ma ranakun ma sai ta gaji ta bar shi kawai. Hannu ya sa ya ɗauki Mimin yana haɗa goshin shi da nata, yarinyar ta saba wasan da yake mata sosai. Ita ma ta soma girgiza kanta, jikin nashi suna dariya tare. Mimi is so cute. She is so cutie. Dariyarsu ta ba Safiya dariya sosai. In zubo maka abinci ko? Ta buƙata. Ya girgiza kai. Restaurant na je fa na ci, delicious. Miƙewa Safiyan ta tana kallon shi. Res me? Aida, da ka kira ni ka ce kar in sa abincin da kai. Za ka je ka ci wanda ya fi shi daɗi. A kasalance ya kalle ta, ni kan bana jin yin rigima sufi kwata-kwata. Yunwa na ji, a restaurant ɗin fa yana kusa da mu. Muka je muka ci abinci. Ba sai ki bar shi da dare mu ci ba? Sosai take kallon shi da mamaki. Da dare ma ka je restaurant ɗin, akwai wani a kusa da mu. Ta faɗa tana matsawa haɗi da karɓe Mimi daga hannun shi, ta juya da ‘yarta hannu tana karɓan tana barin masa falon shi kaɗai. Dariya kuwa da yake sosai, yana so ma ya ga Safiya tana faɗan nan. Kyau take ƙara yi mishi kamar ma ya mayar da ita cikin jikin shi. Sai da ya mai isar shi sannan ya tashi ya bi ta bedroom ɗin. Tana zaune kan gado da Mimi a tsakiyar gadon, sarai ta ji shigowar shi, ta ƙi ta juya ne. Tsayawa ya yi wajen ƙaton hoton Nana da ke cike da bangon ɗakin ya kalle ta, yana jin wata iriyar kewarta ta ban mamaki. Hannu ya sa ya shafi kumatunta a jikin hoton sannan ya ɗan ɗaga kafaɗar shi. Mumminki fushi take mun, har da ƙwace Mimi daga hannuna bayan ta san saboda ita kawai na baro da kasuwa na dawo. Shiru yayi, zai iya rantsewa ya ji sautin dariyar nan ta Nana da take saka shi farin ciki na daban. Ye, mominki akwai rigima sosai. Juyowa Safiya ta yi, dadinki akwai son kai sosai, ya faɗa. To ya faɗa miki koma me min ko? Abinci fa restaurant bayan ya san ni kaina bana iya ci sai ya dawo. Kallon hoton Fuad yayi ya ɗaga girar, kallon hoton Fuad ɗin yayi ya ɗaga girar shi da ke fassara mominki bata kai. Wannan ta min ƙofi fa. Saboda haka duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na ƙarshe insha Allahu.
A yayin da labarin zai ƙare ga baki ɗaya cikin yardan Ubangiji. Saboda haka mu haɗa littafi na gaban, wato littafi na 48 kuma na ƙarshe, don jin yadda al'amarin zai kasance.